Istighfari 100 da kuma salatin annabi 100, da kuma wato bayan karni ya cika kuma ya daɗa samun izini na yin la ilaha illallahu 100.
و100 من الصلاة
Kamar yadda muka yi bayani a baya, wayannan auradun su ne ɗariƙar Tijjaniya. Yawa, in mutum ya shi ne abin da Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wato ya karɓe su daga hadara Muhammadiyya, wanda daman kamar yadda aka sani wayannan wato sanannu ne a cikin shari'a. Daman shari'a ta yi umarni da yinsu, to kuma akwai izini ami a cikin shari'a na kowa da kowa, na duk musulmi, an umarce shi da yin istighfari, an umarce shi da yin salatin annabi, balantana kuma la ilaha illallah, wadda dole musulunci baya yiwa ma sai da ita. To bayan wannan izini ami kuma sai daɗa samun wani izini khasi. Shehu Tijjani ya samu izini khasi a kan dai wannan abun wanda ake da zai wato izini ami a kansa, wanda wannan abu ne wanda yake sananne a shari'a. Da yawa daga cikin sahabbai akwai wanda bayan izini ami da suke da shi a cikin yin wasu ayyuka na alkhairi, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam yake keɓance su da wasu ayyuka, kamar hadisin Jarir bin Abdullahi al-Bajali, kaga yake cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala iqamati salati wan nushi li kulli muslimi. Nayi cappa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ne wa manzon Allah mubaya'a akan tsayi da sallah da kuma nasiha ga dukkanin musulmi. Daman tunda musulmi ne, ai daman sallah tana kansa, kuma nasiha ga musulmi, nasiha ga dukkanin musulmi tana kansa. Amma sai da ya daɗa wata mubaya'a ta wani izini hasi akan wannan aikin alkhairin. Yawa, irin azumin da ya tabbata a cikin sahihi wanda Abdullahi bin Amr bin al-As yake yi, ya karɓi izininsa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga saboda gashi shari'a ta zo ta yi umumi wajen umarni da yin azumi na fadilla ne akan wajibi, in kuma na nafila ne yana nan akan mustahabbancinsa. Amma daga baya sai karɓi wani izini hasi na yin azumi, yau in yayi gobe ya huta, yau in yayi gobe ya huta, irin azumin Annabi Dawud, wanda har daga baya ma shi Abdullahi bin Amr bin Al-As yake cewa ya laitani qabiltu rukhsatan minan nabi sallallahu alaihi wasallama, ina ma na nemi sauƙi a cikin wannan azumi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda daga baya tun da yayi alƙawari abin sai ya zama wajibi a kansa, sai ya zama dole sai ya cika shi, har ya zama ya riga ya zama dattuje ya tsufa, azumin ma yana wahalar da shi, ya dinga cewa ina ma dai na karɓi sauƙi gurin shugaba. Kaga tun da shi ya karɓi wannan izinin hasi kuma ya karɓe shi akan nazaru, yayi alƙawari zai dinga yin sa, sai ya zama wajibi a kansa shi shi kaɗai. Yau to haka auradun ɗariƙa suke. Yawwa, daman abubuwa ne wanda suka sanannu a cikin shari'a, ba wai bakin wani abu ba. Istighfari ne da salati da la ilaha illallah, sai kuma yin su mutum ya sulukinsa da manhajinsa ya tafi akan ka'idar shari'a. Yawwa, wannan shine. Na'am.